أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى فكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله رؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافوا فعلم ما لم تعلموا وجعل من دون ذلك فتحا قريبا. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma kanmu murnan zagayowar wannan wata mai albarka. Muna ma sauran ‘yan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama murnan zagayowar wannan wata mai albarka. Muna taya juna ga baki ɗaya musulmin duniya murnan zagayowar wannan wata mai albarka, watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watan da ta ƙunso mana dukkanin alkhairai na duniya da na lahira, watan da ta ƙunso mana dukkanin farin ciki, watan da ta ƙunso mana dukkanin wani abin da yake nema daga wajen bawa, abin da ake nema daga wajen bawa, abin da yake nema daga wajen Allah, duka wannan wata ta ƙunso mana shi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da samuwan wannan babban kyauta, shine samuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A yan uwa, dukkanin abin da mutum zai samu a rayuwa ko kuma dukkanin abin da Allah zai ba wa mutum, wallahi matukan bai bashi soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bai bashi annabi ba, hakika ba abin da Allah ya bashi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine faruwan dukkanin waɗansu alkhairai, shine mabuɗin dukkanin waɗansu alkhairai. Da ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Allah da ya halicce mu ma ba za mu san shi ba, saboda Allah ya so mu san shi, shi yasa ya samar mana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya sanar da mu Allah, ya sanar da mu kawunan mu, ya sanar da mu abin da muka zo yi a duniya, ya sanar da mu makoman mu in mun yi kyau, in mun yi aiki mai kyau, ma'ana mun yi imani, ya kuma sanar, ya kuma gargaɗe mu idan mun yi abin da bashi da kyau ko kuma mun yi rashin imani, Allah ya kiyaye, ga makoma. Kamar yadda Allah yake gaya mana, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira ya rasulullahi, cewa ba mu aiko ka ba sai dan ka zama mai albishir ga wanda suka yi imani da kai suka bi ka, sannan kuma kai gargaɗi ga waɗanda ba su yi imani ba, su san cewa idan suka mutu a cikin rashin imanin su, to ga makomansu. Mun gode ma Allah da wannan kyakkyawan zaɓi da Allah ya mana, zaɓin da ba mu isa mu yi makawunan mu ba. Allah ne ya so mu, ya zaɓa mana, ya kuma ba mu. ‘Yan uwa musulmi, wato wannan wata ta Rabiul Awwal wata ce wacce ta fi kowace wata daraja a wurin Allah, saboda wata ce wacce ta ƙunso dukkanin darajoji. Idan watanni guda 12 ne, kamar yadda Allah ya gaya mana, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawman khalaqa samawati wal ardi minha arba'atu hurum. Na'am, dukkanin alkhairan da kake tsammani ko kuma ka sani ko wanda malamai suka gaya maka, dukka su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mabudin samuwansu ko kuma shine mafarin samuwansu.
Idan ka ɗauki a watan azumin Ramadana, ka ce an yi azumi a cikinsa, a cikin wannan wata an saukar da Alƙur'ani, a cikin wannan wata akwai daren Lailatul Qadri da sauran dukkanin abubuwan da Ramadana ta kunso. Ai ba a samu azumin ba sai da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya zo mana da azumi. Sannan kuma Alƙur'anin da ta zo a cikin watan Ramadana, Allah bai samar da ita ta zo don kanta ba sai da Allah ya kawo mana Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan shekara 40, sannan Allah ya kawo Alƙur'anin saboda albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya ishi yan uwa musulmi ishara ga baki ɗaya mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani babban kyauta ne daga wajen Allah, wani babban kyauta ne daga wajen Allah. Kamar yadda Allah yake gaya mana, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Haƙiƙa Allah shi ma yana jinjina mu wannan kyauta da ya bamu ita. Wace irin kyauta ne Allah ya bamu yake jinjina mata? Wato ba kamar samuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan babban kyauta ce wacce take babu kamanta. Haƙiƙa Allah yana jinjina mana wannan babban kyauta. Wato shi Allah nan misali ba wani babban attajiri ba ne wanda yake idan ya baka zai riƙa yaɗawa cewa, ko kuma zai riƙa maka gori cewa ya baka wani abu, ko kuma ya riƙa gaya ma jama'a cewa ai ba dan ni ba da wani bai zama mai arziki ba, ko da wani bai zama abin da ya zama ba. A'a, ga baki ɗaya Ubangiji da ya tashi ya fi mu sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fi mu sanin darajansa, ya fi mu sanin yayayi shi, ya matuƙar soyayyarsa yake a wurinsa. To a maimakon Ubangiji da abun da Allah, rahmar Ubangiji baya son ta ga bayinsa, wallahi da sai ɓoye mana Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ya fi mu sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fi mu sanin waye Annabi. Amma da yake yana son mu da rahama bayinsa, sai ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya miƙa mana shi ga baki ɗaya, ya ce ga yanan na ba ku babban kyauta da na kira, ma'ana wani irin girmamawa, yana ƙara girmama wannan darajar kyauta da ya ba mu din na samun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, mu sani shi murna da samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mutane ne suka fara yin sa ba, ba mala'iku suka fara yin sa ba, Allah da kanshi shi ya fara murna, yana kuma taya mu murnan samuwan wannan babban bawa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wacce yake misali da duniya ga baki ɗaya da Allah ya halicce mu, sai zamto cewa Allah ya kiyaye, sai kowa sai ya kafirce ya ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi Annabi Allah ya isar masa sallallahu alaihi wasallama, girmansa ta isar masa. Ma'ana soyayyar san da maulidin da ake yi din domin sa, da taruwa da ake yi domin sa, da kashe dukiya da ba da lokaci da ake domin sa, duka duk mai yi yana yi kansa ne saboda ya samu albarka. Amma shi kamar yadda Annabi kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, wa kafa billahi shahida, kamar yadda ayoyi muka karanta su a baya, wa kafa billahi shahida Muhammadu Rasulullah, cewa ko da kowa bai yi shaida ba, Ubangijin da ya halicce shi ya isar masa shaida akan cikarsa, cikar manzancinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da ake yi, da duk kaiwa da kawo wanda ake yi, da duk abin da duk ka sani wanda mutane suke yi na soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama, na daraja shi, na girmama shi, wallahi duk muna kwaikwaya ne daga cikin abin da Ubangiji ya yi. Domin da duka an koma an yi shiru, ba wanda ya zama maulidi, ba wanda ya tara dukiyansa ya tara al'umma aka yi maulidi, aka yi duk abin da ka sani, ba wanda ya yi shi, an yi shiru ba a yi ba, Allah ya riga ya yi. Daga ran da Ubangiji ya saukar da Alkur'ani, to daga ranan ya yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ba a samar da Alkur'anin ba sai da samuwan Annabi. Kaga kenan karanta shi maulidin annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tunda Allah ya yi maulidinsa da saukar da Alkur'ani da faɗin darajojinsa a cikin Alkur'ani, kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma arsalnaka illa mubashiran wa nazira, qul ya ayyuhan nasu inni rasulillahi ilaikum jami'an. Ya rasulillahi, kai kira Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku zo, inni rasulullahi, ku sani cewa ni ɗin nan wani irin babban manzo ne na zo muku ga baki ɗaya. Kaga sauran annabawa da Allah ya tashi aiko su, wa ila samuda akahum salihan, wa ila adin akahum hudan, wa ila haka dai Allah duk wani annabi da Allah ya aiko shi, su Annabi Salihu, in Allah ya tashi aiko su zai ce su zo wajen mutanensu, su kawo sako wajen mutanensu. Annabi Musa, ka je wajen mutanenka. Annabi Nuhu, mutanenka. Annabi Isa, mutanenka. Kowane annabi Allah yana aikansa ne wajen al'ummarsa, ma'ana wajen mutanen da aka halicce shi a cikinsu. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tashi aiko shi ga baki ɗaya duniya, duk abin da ka sani ka cire Ubangiji, to duka saƙo rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shafi duk wani halittan Allah wanda Allah ya aiko shi, ai wanda Allah ya turo duniya. Ba mutane ba, ba dabbobi ba, ba itace ba, ƙasa, ruwa, komai da ka sani, duwatsu, duka sun samu wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafe su. Saura ya rage na mutane wanda Allah ya taimake shi ya zaɓe shi, sai zamto cewa ya amsa kira, ya zama daga cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda Allah bai so su da rahama ba kuma sai zamto cewa sun toshe kunnuwansu, sun bi wani hanya, ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Amma dai saƙo kam kowa da kowa ne. Inni rasulullahi ilaikum jami'an, ga baki ɗaya Allah ya ce. Saboda haka wannan wata wata ce wacce ta so mana da alkhairai, ta zo mana da cikakken farin ciki wanda yake a babu kamansa a wurin Allah. Duk mutumin da Allah ya kunsa soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarsa ya bashi, wallahi Allah yana nufin ya girmama shi ne. Domin ai ba za ka ɗauki abinka mai kyau wanda ka so kake so ka ba mu mutumin da baka yarda da tsaftansa ba, ka ba mu mutumin da baka yarda da yanayinsa ba. Dole in kana son abu za ka bayar da shi, to kana bayar da shi ne ga waɗanda ka fi soyuwa tare da su. Misali, ko suturanka ne ka saka shi kake son kyautar da shi, ba za ka ɗauke shi ka bayar da zuciyanka ba zai maka daɗi ka bayar da shi a wurin da za a wulaƙanta shi ba. Za ka so ka ɗauki wannan sutura ka bayar da shi wurin da za a riƙa ganin girmansa, ana daraja shi, ana gyara shi, ana saka shi da kyau ko da yaushe. Zuciyanka zai fi maka daɗi ka yi wannan kyauta ta wannan ɓangaren. To saboda haka duk wanda Allah ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi, to yana nufin ya zama babban mutum ne a wurin Allah. Allah ya girmama lamarinsa. Shi yasa Allah ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙunsa masa a cikin zuciyarsa, ya bashi shi, ya zama jagoransa a cikin lamarin addini, ya zama shine wanda zai kama hannunsa zuwa ga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabin nan sallallahu alaihi wasallama da Allah ya turo shi, inda cancanta ake bi, inda cancanta ake bi, to wallahi da ba mu ne za mu zama al'ummansa ba. Da annabawa ne irin ya kamata su zama al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin annabi ne na annabawa, annabin annabawa, annabi ne na annabawa, ba annabi ne na mutane haka ba. Amma da ke Allah yana son mu da rahama, sai kawo mana shi sallallahu alaihi wasallama, ya zamto cewa annabinmu shine jagoranmu, shine tsaninmu zuwa ga wajen Ubangijinmu ko kuma zuwa ga aljannanmu. Ma'ana duk abin da muka samu na alkhairai sanadinsa muka same shi. Malam, idan ka samu kanka a musulunci, baka same shi ba sai don samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zo maka da musulunci. Ɗaya kenan. Idan tsarkakakke ka samu kanka mai iya tsarki ne, baka koyi tsarki ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya maka yadda ake yin tsarki. Ya ce maka ga in kaza ya fita daga jikinka, ga irin abin da za ka yi ka tsarkake shi sannan ka zama tsarkakakke. Ya koya maka alwala in ka samu kanka a mai sallah, baka je wajen malami ya buɗe littafi ya koyar da kai alwala da sallah ba, sai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yadda ake yin shi. Sai da ya koyar da yadda ake yin alwala, ya koyar da shi a karance, ya koyar da shi a aikace, sannan ka koya ka zama cikakken musulmi. Haka zalika ita kanta sallan da kake takama da shi, wadda ka ta zamto cewa ita ce tsani ko kuma wata igiya tsakaninka da Allah, kasancewanka musulmi. Domin abin da yake bambanta musulmi da kafiri a wurin Allah kullun sallah ne. Sallah ita ce bambancin kafiri da musulmi.
Yau da musulmi zai zamto cewa ya daina sallah, ya daina be, ya daina sallah, to har ya mutu wa iyaz billahi a cikin wannan lamari na rashin yin sallah a matsayinsa na musulmi, to lallai makomansa za ta zama ɗaya da kafiri. Sai dai shi bambancin abin da zai zama bambanci a cikin al'amarin, shi kafiri bai yi imani ba ne kwata-kwata, saboda haka yanda bai imani ba to haka zai tabbata a wannan makoma. Shi kuma musulmi ya yi imani, ya ma taɓa faɗin la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wataƙila ya ma taɓa yin sallah, ya zo daga baya ya zo ya daina, amma a matsayinsa na musulmi baya kula da sallan, yana wasa da shi. Saboda haka sai makomansa ta zama ɗaya da wancan kafirin da ya zamto cewa bai yi imani ba kwata-kwata. Amma shi me albarkacin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi alkawarin cewa duk wanda ya taɓa ambatan wannan kalman ba zai bashi ya dawwama cikin jahannama ba. Shi yasa sai Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tseratar da shi daga wannan wuta zuwa aljanna, daidai matsayin kafircin da ya a duniya na rashin yin sallah. Kaga kenan bambancin kafiri da musulmi din har yanzu sallah ce. Idan takamanka karatun Alkur'ani, baka karanta Alkur'ani ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Allah ya saukar masa da shi. Saboda haka shi ya koyar da kai Alkur'ani, shi ya kawo ta ka ji daga bakin malamai ka koyar. Saboda haka duk motsinka a matsayinka na musulmi, duk kaiwa da kawowanka a cikin sha'aninka na musulunci, baka yi shi ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya zama babban wajibi a tare da musulmi ya ga darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya mutunta matuƙa da samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wai na wani ɓangare ba ne farin cikin samuwan Annabi. Farin cikin samuwan Annabi na kullihin musulmi ne, kai hatta kafiri, tunda ya san darajar Annabi, ya samu wani falala daga cikin samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin abubuwa Allah da yawa Allah ya rangwanta mana su saboda Annabi. Yanzu misalin irin barnace-barnace da abubuwa da ake a cikin ƙasa ko kuma a cikin duniya, wallahi ba dan Allah ya alkawari cewa wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfiruna, cewa da ba dan Allah ya yi alkawarin idan hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu ba zai azabtar da mu ba ko kuma ba zai halakar da mu ba, wallahi da halin da duniya ta samu kanta a ciki na izgili ga darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake yi, wallahi da Allah zai ɗauki duniyan nan da akwai abin da ya fi kifata da za a kifata. To amma me, saboda darajar hasken Annabi da yake cikinmu, waɗansu daga cikinmu alhamdulillah suna riƙe da yawaita salati a gare shi, yawaita istighfari abin da ya zo mana da shi, yawaita la ilaha illallah abin da ya koyar da mu, yawaita karatun Alkur'ani abin da ya zo mana da shi, babban mu'jizansa kenan Alkur'ani, yawaita salloli. Duk wannan albarkacin su ne, hasken Annabi ne sallallahu alaihi wasallama yake ƙara watsuwa, ake ta yaɗa waɗannan alkhairai. Shi yasa Allah yake kiyaye mu faɗawa cikin waɗansu azabobin saboda kasancewan waɗannan haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cikin mu. Ba dan shi ba wallahi da tsadan abinci, tsadar rayuwa, illace-illace, lalacewan al'umma, lalacewan zamani, da ba a ga komai ba ma. Saboda mene? Saboda wasu wawayen da suke cikin mu suke taɓa darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce take ba ta taɓuwa a wurin Allah, baya taɓuwa darajan Annabi. Allah za ka yi komai, komai, duk abin da ka sani. In muka ce komai yana nufin komai za ka yi, ka dawo ka ce Allah na tuba, Allah sai ya yafe maka. Tare da tuban nan idan ka ce ka tuba, ka yi niyan ba za ka sake maimaita wannan aiki ba. Amma shi fa sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama, girmansa da darajansa a wurin Allah shine idan ka taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ka dawo ka tuba, to tubanka nan ba ta yi a wurin Allah sai ya ga jininka yana gangara a ƙasa, ma'ana sai an fille kanka, jininka ya gangara a ƙasa, sannan tubanka take tabbata a wurin Allah in ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka jama'a mu kiyaye, mu kiyaye ta ya Allah zai kunso mana babban alkhairi, alkhairin da bai cancance mu ba sallallahu alaihi wasallama, bai dace da mu ba, saboda matsayinmu na 'yan adam waɗanda muke tara ba mu cika goma ba. Allah ya kunso mana wannan alkhairi ya ba mu saboda yana son mu da rama, ya tura mana shi ga baki ɗaya. Ka ji fa inda Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani irin rahama ce daga wajen Allah da Allah ya kunso ta ya ba mu al'umma. Wallahi da Allah baya son mu da rahama, kamar yadda muka faɗa a baya, da ya samar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sai ɓoye abinsa, saboda ya fi mu sanin kowa ya Annabi, ya fi mu sanin darajansa, ya fi mu sanin girmansa. Amma da yake yana son mu da rahama sai ya ba mu shi, da ya tashi ba mu shi kuma ya ba mu shi a cikin yanayin jasadi irin namu saboda mu karɓe shi. Ka duba wannan irin rahama, bayan ya mana shi ya ba mu shi, sannan bai ba mu shi a asalin yadda ya yo shi ba. Da ya yo mana, da ya ba mu Annabi a asalin yadda ya halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da darajansa da girmansa da kadaminsa, wallahi babu wanda zai tsaya kusa da shi sallallahu alaihi wasallama, ba za a iya ba. Su Umar da Usmanu da Aliyu da Abubakar da kake ji duka sahabbansa, wanda duk motsi zaka ji an faɗi ɗaya daga cikin su, wallahi ko su ba su iya tsaya wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar yake cewa, ya Rasulullahi, da Allah ya ce ba za ka yi abota ba sai da mutane irin naka, da mu ɗin nan ba mu isa mu matso kusa da kai ba ya Rasulullahi. Da Allah ya ce ba za ka yi aure ba sai da mutane irin ka ya Rasulullahi, da 'ya'yanmu ba su isa su aure ka ba. To kaga waɗannan fa wanda suka yi zamani da shi kenan. Ina ga mu kuma da ake buɗe littafi ake karanta mana, ake ba mu labarin shi albarkacin maulidai, ake mana tarihinsa, ake mana gaya mana halayyansa, ake gaya mana dukkanin siffofinsa da irin halayyan akhlaq ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga mu kuma suwaye mu? Amma duk da haka a wauta irin ta mutane irin namu, a haka ta ishe ka wai kana ji ka taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi mutane mu kiyaye, mu kiyaye, mu karɓi darajar wannan mutuncin da Allah ya bamu da wannan rahman da Allah ya saukar mana da shi na samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata dukkanin duniya, musulmin duniya duk inda suke, ba ruwan aƙida, ba wani maganan aƙida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba maganan aƙida a cikin sha'aninsa. Kai musulmi ne, eh to Annabi naka ne. In ka yarda da darajar Annabi, ka fito ka nuna murnanka da samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matarka za ta yi ciki a ɗaki a ɓoye, ta haifa maka ɗa, sati ɗaya idan ya zagayo ka tara jama'a, ka sayi rago, ka dafa abinci. Allah kaɗai ya san adadin abin da za ka kashe saboda murnar samuwan wannan ɗan da baka san meye sakamakonka da shi a ƙarshe ba. Barantana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan da ka haifa idan ya girma baka san me zai zama ba. Mutumin kirki zai zama, mutumin banza zai zama, mai ja maka magana zai zama, mai ja maka masifa zai zama, mai jawo maka alheri zai zama. Duka wannan baka da yaƙini, amma ka yarda, ka aminta, ka ɗauki dukiyarka ka kashe ka samu saboda murnan samuwansa. Amma kana suka da waɗanda suke murna da samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kiyaye wannan babban al'amari, mu kiyaye, mu kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama babban al'amari ne a wurin Allah, wallahi babban al'amari. Idan aka ce babba, to da akwai abin da yafi girman wannan kalman da za a haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Za ka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waye ba sai ranar tashin alkiyama, inda za ka ga annabawa irinsa suna jin da tsoron abin da suka aikata, don sun san shi yake da wannan ranar, ba kuma wanda zai yi sanadin samuwan rahaman Ubangiji a wannan ranar da kowa yake tsoracin ban da shi. Shi ɗin ne kuma ta zai ja kowa zuwa rahama. Duk wanda kaga ya samu rahama sanadin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama mabiyinsa, sai ya zama yana tare da shi a duniya, ya mutu Allah ya saka shi cikin rahamansa a lahira. Amma babu kofan da mutum zai bi wanda ba kofan Annabi ba Allah ya bashi rahama, babu wannan ƙofa. Saboda haka ka yarda tun da Allah ya bamu shi to yana son mu da rahama ne. Mu taru mu karɓe shi ga baki ɗaya, mu yi amfani da wannan lokacin kamar inda malamai suka saba gaya mana, hanyar juya farin cikin mu, mu dalalar da shi ta ko ta ina, saboda abun farin ciki ne samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu yi amfani da irin waɗannan lokuta na maulidi, yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu yawaita hidima ma junanmu, mu yawaita faranta ma junanmu, mu yawaita ziyaran marasa lafiya a asibitoci wanda ba su da ƙarfin. Allah ya taimake ka, kai kana da ƙarfin taimako, ka je asibiti ka taimaki wanda yake musulmi ɗan uwanka wanda yake kwance ba lafiya, ka taimake shi da duk abin da Allah ya hore, ko da ruwa ne ka taimake shi da shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ka je gidan marayu, ka samu yaran da ba su da galihu, wanda rayuwarsu yake da bukatan waɗansu abubuwa wanda kai Allah ya hore maka, ka je ka yi musu saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka samu gajiyayyu waɗanda suke yawo a kwalta, ba su san yadda za su ci abinci ba, ba su da wuraren kwana, ka taimake su da abin da Allah ya hore maka, ko da ba yawa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duka cikin wannan wata. Wannan yana nufin musulmi duka, ba wai sai wani ɓangare ba, saboda annabin duka namu ne. Mu taya Allah farin cikin samuwarsa, kuma shine cikanmu a wurin Allah. In ka ga mutum ya cika a wurin Allah, to ya zo ma Allah da annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka ga mutum bai zama komai ba a wurin Allah, to wallahi tallahi bai zo ma Allah da annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shehu mu kullum yake gaya mana, radiyallahu ta'ala anhu, yana gaya mana cewa da mutum zai kwana sallah, ya kwana azumi, ya kwana karatun Alkur'ani, amma ya zama zuciyarsa akwai ƙaiƙayi akan darajar annabi, akwai wani matsala tashi a cikin zuciyarsa ta ƙiyayyar annabi, ko kuma na ganin ƙasƙanci, ko kuma na ganin rashin darajar annabi, ya tattara waɗannan kayan ibadansa ga baki ɗaya, ranar lahira ya zo ma Allah da su. Allah ya ce, ka kwashi abinka ga baki ɗaya ka tafi da su, ba na son su. Saboda me yasa? Saboda ba zo min da abin da nake so ba. Menene Allah yake? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana son annabi, yana son masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana alfahari da su. A nan ina so in kira ga 'yan uwana maza da mata a cikin irin waɗannan kwanaki na maulidi, kar ya zamto cewa mu yi amfani da wannan farin ciki da yake kama mu, wanda yake kayan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske. Ita dama kuma farin ciki da murna idan ta yi yawa, sai ta sa mutum ya je abin da bai dace ba. To duk abin da za mu yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar mu sauka akan shoulder, ma'ana kar mu sauka akan iyakan Allah. Duk irin farin ciki da za mu nuna, mu nuna farin ciki iyakacin farin ciki, amma kar mu saba ma Allah akan wannan yanayi. Domin irin wannan nuna farin ciki da yakan yi yawa har mu saba ma Allah, ko kuma mu fito fili muna abin da bai dace ba da sunan muna murnan samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to lallai yana nuna cewa an sauka shoulder ko kuma an sauka kan hanya. Shi kuma yake kawo